Da a toshe, kun ji kiran mu. Daga Hadeja Jama'are.
Yana da ƙara sanarwa, ruwa a mai hanya haƙƙi ne.
Ashe gyara kaya naka ba za ya zam sauke mu raba ba. A baiwa ruwa hanya.
Masu kallo da saurare, barkanmu da sake son da ku a cikin wani sabon shiri na Ruwa Alherin Manoma. Shiri ne da yake kawo muku yadda take kasance a hukumar nan ta raya kogunan Haɗeja Jama'are, inda shirin yake kawo muku irin aikace-aikace da hukumar take gabatarwa tsakanin shiyar Kano da Jigawa da kuma jihar Bauchi, ke gabatar da aikinta kan manoma da kuma makiyaya. Da haka a yau insha Allahu shirin namu zai kawo muku tattaunawa inda za mu tattauna da babban darakta na ita wannan hukuma, wato kasafi da tsare-tsare na ita wannan hukuma, wato Injiniya Bello Sani Gwarzo. Tare da ni Adam Ibrahim Garbati wannan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu zai kasance a daidai wannan lokaci.
Gyara kaya naka ba za ya zam sauke mu raba ba. A baiwa ruwa hanyar sakar da a toshe, kun ji kiran mu. Daga Hadeja Jama'are riba bai zan ke faɗakarwa.
Ruwa yana da matuƙar amfani ga rayuwar al'umma. A saboda haka ne ma Hausawa ke mai kirari da ruwa abokin aiki. Su kuwa manoma sukan mai kirari da ruwa gwiwan manoma. A wannan dalilin ne muke ganin babu al'ummar da za ta iya rayuwa ba tare da ruwa ba. Ruwa arzikin al'umma ne ga manoman rani gami da na damuna.
Sannan ruwa sinadari ne a jikin ɗan adam gami da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun Allah. Babu wata halitta da za ta iya rayuwa ba tare da ruwa ba.
Mahimmancin ruwa. Ruwa wata kyauta ce da Allah ya yi wa halittu domin su rayu da shi. Kai, in taƙaice muku zance, hatta na'urori da ɗan adam ke iya sarrafa su ba sa iya komai sai da taimakon ruwa, kamar lagiretan mota, injinan tahuna da sauran na'urori.
Kira ga al'umma su kiyaye wajen yin sakaci don samar da matsalolin ruwa. Su guji zuba datti da shara a cikin magudanan ruwa, domin yin hakan yana samar da gurɓataccen ruwa ga al'umma, wanda hakan ke haifar da kwalara, cututtukan fata da dai sauransu.
Haka kuma ruwa ba a tsare mai hanya, domin toshe magudanan ruwa shi yakan jawo ambaliya. Ambaliya kuma ita take jawo asarar dukiyoyi, gidaje, gonaki, dabbobi, wani fannin har da asarar rayuka. Wanda hakan kan jawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasa.
Sannan mutane ku guji sare bishiyoyi babu gaira babu dalili, domin yin hakan kan jawo rashin ƙarfin ƙasa. Rashin ƙarfin ƙasa kan haifar da zaizayar ƙasa, zaizayar ƙasa kuwa kan haifar da ambaliya.
Ambaliyar ruwa kuwa ita take haifar da rushewar gadoji, gidaje da sauransu. Za ku yarda da ni idan kuka tuna irin ambaliyar ruwa da ta faru a damunar bara a garuruka kamar Bauchi, Kano da Jigawa.
Wannan abin ya daɗe yana faruwa a shekarun da suka gabata, musamman a arewacin Najeriya. Da dama idan hakan ta faru, mutane kan danganta abin da hukumar nan mai kula da ƙoramu da dama-damai, wato Haɗeja Jama'are.
Suna kira ga al'umma wajen kare kansu daga ambaliyar ruwa. Hakan ne ma yasa suke aiki tukuru wajen yashe magudanan ruwa, yankan ciyawa, katalla da dai sauransu.
Kiran da muke yi ga al'umma, mu baiwa hukumar Haɗeja Jama'are goyon baya wajen kawo ƙarshen wannan matsalolin. Da kai da ku da su da mu mu haɗu a kalmar nan ta gyara kayanka, wanda Hausawa ke cewa baya zama sauke mu raba.
Saƙon hukumar ma'aikatar Haɗeja Jama'are kenan.
Sunana Injiniya Bello Sani Gwarzo, kuma ni ne Executive Director, wato babban darakta na wannan ma'aikata, ba managing director ba, executive director. Ni ne executive director mai kula da ɓangaren tsare-tsare da kasafi na wannan ma'aikata ta mai tarin albarka ta Haɗeja Jama'are River Basin Development Authority, wadda yake ita ma'aikata ce a ƙarƙashin ma'aikatar ruwa ta ƙasa baki ɗaya. A tarihi, ba na son na cinye mana lokaci da tarihi. To, yanzu dai shekara ta wurin 59, kuma na yi karatun firamare da sakandare duk a nan Kano, da makarantar islamiyya da makarantar allo duka a nan Kano. Daga nan na yi university ɗina a jami'a a Ahmadu Bello University, wadda na gama na yi civil engineering. Daga nan an yi aikace kala-kala, aikace-aikace kala-kala bayan gamawa.
Na yi aiki a KASEPA, wanda lokacin tana Urban Development Board. Na yi aiki a Ministry of Works. Na yi aiki a PTF, wannan ma'aikata ta kashe rarar man fetur, wadda mu muka fara ta muka gama ta, da ni aka a lokacin Sani Abacha. Haka kuma na yi managing director na kasuwar Sabon Gari. Na yi babban sakatare na hukumar jagoranci da bada shawarwari ta Kano. Kuma na riƙe waɗansu muƙamai private na consultancies da yawa wadda na yi lokacin nan. Ba na son mu cinye kamar yadda na ce, amma na yi consultancies, wato wurin tsare-tsare na ƙwararru, wanda ni da kaina na assasa wannan kamfaninnika kuma na yi aiki da su. Ina jin zan tsaya a nan. Kuma dai daga fagen na ma ɗan taɓa siyasa, domin na yi takarkaru har na gwamna na yi har sau biyu, kuma na yi na majalisar tarayya, na yi na chairman ma, duk a cikin wannan ɗan tsakanin wannan 'yan shekarun da nake da su. Alhamdulillahi, daga ƙarshe yanzu dai gashi ina executive director a wannan ma'aikata ta Jama'are. Kamar yadda na faɗa, ni ne mai kula da kasafi da tsare-tsare na wannan ma'aikata.
To ranka ya daɗe, mun shiga cikin shirin gaba ɗaya. An ce kasafi da tsare-tsare. Mai kallo saurare su ne, shin menene kasafi da tsare-tsare?
To, alhamdulillahi, abin da ake nufi da kasafi da tsare-tsare, don a fi fahimta sosai, wato bayan wannan ɓangare da nake jagoranta na kasafi da tsare-tsare, akwai kasafin engineering, wato masu gabatarwa, akwai kasafin agric, masu lura da harkar gona, akwai kuma kasafi na kuɗi, masu harkar kuɗi. Ni aiki na tsare-tsare da kasafi. In mutum ya ji waɗancan ƙila ya fi fahimta. To, abin da ake nufi kasafi da tsare-tsare, kusan kasafi da tsare-tsare shine ruhin ko'ina. Duk abin da ba shi da tsare-tsare, to lallai kuwa yana da matsala, ba zai tafi yadda ake so ba. Domin a wannan ma'aikata, wato wannan ɓangare na wannan ma'aikata, shi ne yake da alhakin tsara wa ma'aikata shin ma me za ta yi a kowace shekara, meye kundin abin da za ta yi a kowace shekara. Mu ne muke tsara wannan. In mun yi wannan kundi na abin da za a yi a kowace shekara, kuma mu tafi mu tsara shi ta hanyar zana shi inda ya shafi zane, ta hanyar fitar da masa da taswira inda yake buƙatar taswira, sannan kuma mu ware masa kuɗin da ya dace a ware masa. Sannan mu tattara wannan mu tafi mu kai wa ma'aikatan mu ta ruwa. Daga nan mu kuma abun nan rankaya mu tafi har can National Assembly, wanda su suke yin doka, su kalla su gani, a soke na sokewa, a gyara na gyarawa, sannan ya zo ya zama doka. In an kawo wannan kuma, sannan mu tara shi mu fitar da shi a sunan aiki, manufa a yi masa tsari na aiki. Bayan an samu wancan approval na tsare-tsare, sannan mu zo mu maida shi dunƙule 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 na aiki. Alal misali, a ce za a yi borehole a wuri kaza na naira kaza, za a yi aikin erosion a wuri kaza na naira kaza. Duk mu za mu fitar da wannan. Akwai zaizayar ƙasa a wuri, bayan mun samu approval daga can National Assembly, kuma mu zo mu fitar da shi yadda in ƴan kwangila ne za su yi, za su fahimci yadda za su yi aikin. Manufa mu ne za mu kawo ƙwararru su zana. Bayan mun samu wancan kasafi, mu za mu kawo ƙwararru wanda muke kira consultants su tsara shi a sunan ayyuka dunƙule dunƙule, wanda ba za mu kai wa ƙwararru ba, da kanmu mu a nan ina da ma'aikata a wannan ɓangare nawa na tsare-tsare wanda za su ƙididdige shi, su gyara shi yanda za a iya bada aiki. Haka kazalika, idan an gama kuma wannan ayyuka, kuma mu mun gama tsare-tsaren, shine za mu tura a shugabancin wannan gida ya bada ayyukan nan a yi su. In ana cikin ayyukan nan ba mu tsaya ba, wannan ɓangaren nawa shi zai sake bi ya ga shin an yi aikin nan daidai ko ba a yi shi ba daidai. Idan an gama yin sa daidai tukuna, sannan aka yi mana handing over, sannan mu zo kuma mu ƙara ƙididdiga ta ƙarshe ta shin an ƙaru, jama'a sun ƙaru ko ba su ƙaru ba. Wannan duk aikin wannan ɓangare ne namu na tsare-tsare da kasafi.
In mun gama wannan gaba ɗaya, shine mu ga menene inda muka samu naƙasu, ina ne inda kuɗin bai isa ba, ina ne inda aka samu ɓallowar wata matsala, sannan mu sake tattara shi kuma mu ninka shi wuri ɗaya, mu kai shi baɗi. In na kaiwa baɗi ne, in na ƙarewa ne, mu yi shela mu ce mun ƙare.
Ba a cikawa a lokacin?
A'a, ba lalle ba ne. Wani abun zai gamu, wani wurin abun ba zai gamu ba. In bai gamu ba kuma, za ka ɗaga shi ka kai shi gaba wata shekarar, ka ce bai gamu ba a wannan shekarar, amma mun kai shi kasafi na baɗi a ci gaba da shi. Wannan dai a taƙaicen taƙaice shine kusan aikin wannan ɓangare nawa na kasafi da tsare-tsare.
Ya kuke, misali kamar an ce kasafi da tsare-tsare. Wato na fuskanta shi ne kamar hakkin ku ne wajen 'yan kwangila, ya kuke da 'yan kwangila, kuke ba su aiki ko kuma a'a, su za su kawo muku aikin su kuma ku tantance su sannan ku tura gaba, ya abin yake?
Eh to, bayan an yi kasafi da tsare-tsare, akwai wani ɓangare na bada aiki, ba ƙarƙashin nan yake ba, yana ƙarƙashin shugaban wannan gida namu, managing director, wanda zai amfani da kasafinmu da tsare-tsarenmu da muka yi daga nan wuri, daga nan wannan ɓangare nawa, ya amfani da wannan kasafi da dunƙule-dunƙule na aiki da muka fitar, shi kuma ya nemi 'yan kwangila su zo su nema. Wanda bai taka kara ya karya ba kuma, a cikin hurumi da yake da shi da dama da yake da shi, zai iya bayarwa. Amma wanda ya wuce huruminsa kuma, zai yi abin da ake kira advertisement, 'yan kwangila su zo su nema, wanda ya cika ƙa'ida kuma ya samu. Bayan kasafi da tsare-tsare, akwai abin da muke kira monitoring and evaluation. Shi ma na wannan ɓangaren namu na kasafi ne. Shi ne manufa, abin da ake nufi da monitoring, wato ka yi bibiya bayan an bada aiki, a yi bibiya a gano cewan wannan aikin da ka kasafta aka bada shi kuma aka ba 'yan kwangila, ko ko a'a muka yi shi direct labour. Wannan ɓangaren nawa na ƙididdiga da na kasafi da tsare-tsare zai bi ƙarƙashin wani ɗan ɓangare again da yake ƙarƙashin wannan guri namu da muke ce masa monitoring, ya je ya duba ya ga a'a, an cika ƙa'ida, an yi yadda muka kasafta ko ba a yi yadda muka kasafta ba. Shine ba muna nufin mun je ne domin mu ƙwace wani aiki ba, a'a, mun je ne mu tabbatar. Eh, ba shakka idan muka ga wani abun bai yi ba, ai za mu ɗaga jar tuta mu ce wane an ba shi aiki amma aikinsa bai yi daidai ba. Yawwa.
Kuma ga abin da aka ce amma bai yadda.
Yawwa, bai yi yadda ake so ba. Ƙarin haske na ba da kasafi da tsare-tsare a dunƙule. To ita wannan ma'aikatar kanta ta Haɗeja Jama'are tana da ɓangare kamar guda huɗu ko biyar. Na farko, tana da abin da muke cewa dam construction, wato gina dam dam na ruwa, madatsar ruwa ta dam. Sannan kuma tana da dam construction da kuma sauran construction wanda suka shafi ƙila gini inda ya taso dole sai an yi shi. Na biyu, tana da ɓangare na harkar zaizayar ƙasa, shi ma wannan wani ɓangare ne mai zaman kansa. Tana da ɓangare na harkar bada ruwan sha, shi ma wannan ɓangare ne mai zaman kansa. Tana da ɓangare na abin nan, noman rani, shi ma noman rani au daga dam ɗin za a jawo ruwan noman rani, ko ko a'a zuwa za a je a yi ƴan tube wells, irin ƴan ƙananan rijiyoyin nan da manoma za su ɗiba, yawwa, da za wannan shi ma ɓangaren ta ne. Kuma tana da wani ɓangare daban na agric service, wanda shi ma inganta harkar noman ne. Harkar noma, idan an gina wannan abubuwan gaba ɗaya, akwai ɓangare na inganta harkar noma wanda su aikinsu inganta noman ne kansa. Akwai executive director shi a nan. Sannan kuma implementing ɗin, wato gabatar da wancan ayyuka da na faɗa wurin guda huɗu, nan ma akwai executive director na abin nan. To duk waɗanda na engineering kenan. To duk in ka haɗa wannan abubuwan gaba ɗaya, mu a kasafinmu da tsare-tsarenmu duk gaba ɗaya za mu haɗiye shi, mu zo mu kasafta musu, mu tsara musu yadda kowane ɓangare in mun gama tsari za su ɗauki abin su cancakat su je su gabatar. Su je su gabatar da abin da muka tsara. Ba a cikin ɓangaren nan na noma akwai ayyuka da yawa a cikin harkar noma ɗin, da yawan gaske. Kaga akwai a ɓangaren noma na shiga gonar waɗansu, duk da ni nake tsare-tsaren.
Babban abu shine
Na haɗa ko ina gaskiya da ko nan ne heart ɗin, nan ne zuciyar gidan. To su harkar noma ɗin, kaga suna da harkar dabbobin da ka gani, waɗanda gani a nan gurin. Akwai ɓangare nasu wanda muna tsara musu, wanda shi wato harkar abin da suke ce masa fattening, fattening ɗin dabbobi ne da yadda za a inganta dabbobi da sauransu. Suna da gonaki, wato integrated farms, waɗanda suna integrated farms ɗin suka kira su Songhai Farms. Songhai Farms wato gonaki ne irin na zamani, su sun ƙunshi komai da komai. In kana so ka je ka koyi harkar noman zamani, ka tafi wurin. Haka kazalika kuma a wannan gurin kuma nasu na noman dai, suna da inda muke ce masa graduate to employment. Ana tara yara, yanzu haka ma za mu fara na bana, a tara yara a gari, unguwa unguwa ko gari gari a cikin inda jurisdiction ɗinmu ne na Kano da Jigawa da Bauchi, a koya musu yadda za su yi sana'a da ta shafi harkar noma, au abin nan noma ne na zamani, au harkar dabbobi ne, au harkar kaji ne da sauransu. In suka yi suka koya, kuma shi dai wancan ɓangaren na noma ya ɗauki kuɗi ya ba su, su je su yi su zauna da kansu. Akwai abubuwa da yawa, ba na son na shiga cikin harkar waɗansu wanda ni dai so nake tsaya a iya tsarin da nake kawai.
Ranka, za mu so mu ji a zuwanka da kai wajen shekaru da Allah ya baka dama ka zo wannan ofis. Za mu so mu ji wani irin kai tsare-tsare ka zo da su na ci gaba ga wannan ma'aikata.
To, alhamdulillahi, wato abin yana da tarin yawa gaskiya, don an samu ci gaba mai tarin yawan gaske. Akwai in muka tafi tsare-tsare da muka yi a ɓangaren engineering, wato daga lokacin ni da na zama executive director 2019 zuwa yanzu, na gama an maimaita mun. Na yi shekara 3, shugaban ƙasa wancan kafin ya tafi ya kuma maimaita mun. Yanzu ina sahu na biyu. To zan iya cewa wato hectareages, wato kadada kadada hectareages da muka ƙara a tsare-tsaren da muka yi a harkar noma, wanda shine a wancan lokacin a gwamnatin baya daman tutiyarsu shine food security, wato inganta abinci. To an yi ƙoƙari sosai wurin ƙara kadada kadada. Akwai major projects ɗinmu, alal misali nan Kano River Irrigation Project, wanda yake shine a Kura da Bunkure. Kano River Irrigation Project, daga lokacin zuwa yanzu, ina gaba ɗaya dai shi wannan scheme ɗin da muke da shi, wanda yake kowa ya san wannan gurin, in dai kana wucewa Kura da Bunkure ka sani. Ina jin mun ƙara, wato mun gyara kadada kadada canals na ruwa wanda da basa amfani, sun kai hectares 22,000 a yanzu haka, 22,000. Daga ciki akwai wanda aka yi sababbi, akwai kuma waɗanda aka gyara. Haka in ka tsallaka ka tafi can Haɗeja, nan ma muna da wani irrigation project wanda shi ma muka tsara shi, mun gaje shi tun lokacin Audu Bako, amma daga lokacin da muka karɓe shi yanzu, shi ma nan an gyara hectares sun kai na wato hectare 7,000 wanda aka gyara. Da duka wato wurin ya riga ya lalace, an manoman basa samun harkar ruwa, ba ma amfani da shi ƙwarai da gaske. To an gyara shi da wurin kimanin hectares wurin 7,000. Wannan ba ƙaramin lamari ba ne. Haka kuma a tsare-tsaren mun yi sababbin ƙanana ƙananan irrigation schemes waɗanda yake ƙannen waɗannan ne. Alal misali, akwai sabo yana nan tsakanin Kazaure da Bunkure, Kazaure da Ƙunci, wanda muka kira shi, muna kiransa Gari Irrigation Project. Nan ma mun yi hectares sabo full, da babu, na wurin 2,200. Haka akwai ƙanana ƙanana irin su Jama'are a Bauchi, irin su Galala a Bauchi da sauran host of abubuwa kaɗan kaɗan. Haka kuma akwai sababbin dams wanda muka tsara a wannan ɗan lokacin, waɗanda yake da babu su kwata-kwata, Yanzu mun yi su, kuma waɗansu sun fara, an fara amfani da su noman rani. Alal misali, irin su Darazo Gulka, Darazo Aboci da sauransu. Duk waɗannan sabbin tsare-tsare ne wanda da babu su. Zuwan nan namu zuwa yanzu aka tabbatar da su, aka tsara su, kuma masu gina su suka gina su. So akwai su da tarin yawan gaske waɗanda an samu inganta harkar dams wanda su ake amfani da su a harkar noma. Mun yi harkokin ba da ruwan sha kuwa, wato abin ya wuce yadda ake zato. Ko ni a garinmu a Dugabo, na ɗan Dugabo, Kabo, Kabo tsohon Gwarzo ce. Ina jin a ɗan ƙauyenmu da cewa aka yi babu ruwa a garin. To amma yanzu wai ruwa ba zai samu ba. Amma ina son in gaya maka muna da, wato muna da water schemes, solar water schemes masu kawo irin lita 10,000 ɗin nan. Ka san irin wannan tankin na unguwa ƙato wanda ake jera masa shi fa, ƙwarai da gaske. To muna da irin wannan dubu goma goma ɗin a wannan ɗan ƙanƙanin ƙauyen namu, dubu goma goma guda huɗu, banda tuƙa-tuƙa guda goma sha wani abu. Haka a Gwarzo, wanda duk zuwa na ɗin nan da su Rimin Gado, wannan axis ɗin, da wuya ka ga ƙaramar hukumar da ba a yi 20 da wani abu ba, 30, duk da babu su. A Gwarzo ina jin mun yi 26, bana ma za mu ƙare wancan da nake gaya maka na Dugabo a Kabo. So akwai su da yawa, banda gyare-gyaren waɗansu water schemes ɗin da ba mu yi ba, especially a nan Kano South. So abun yana da tarin yawan gaske. An yi abubuwa na ci gaba ƙwarai da gaske, an tsatsara abubuwa sosai wanda yake an gaggabatar da su yadda ya kamata.
Ranka ya daɗe, ƙarshen shirin tamu. Wane saƙo kake da shi ga musamman ma abokan aiki wanda kuke gabatar da aikin tare da su da kuma jihar Kano gaba ɗaya?
To, na farko abokan aiki na nan, in sake yi musu jinjina. Jinjina saboda irin haɗin kan da ake samu. An samu haɗin kai domin da ba don haɗin kan abokan aiki ba, duk wannan zantuttukan da muke duk za su zama hira, ba za su yi ba. So saboda haka ina musu jinjina, kuma ina ƙara jawo hankalinsu na mu haɗa kai. Harka ce ta ibada, ba ma ta aiki ba. Harkar samun ruwan sha, harkar gyara dam, harkar aikin noma, harkar aikin zaizayar ƙasa da irin duk abubuwan da muke, aiki ne na lada. Na tuna inda na je a nan garinmu da na je aka yi, akwai waɗanda kuka suka dinga yi da ba su taɓa ganin ruwa ba. Wallahi kuka, kuka da hawayensu. Saboda haka wannan harka ce ta lada. Kira ga ma'aikata mu mai da hankali a yi. Mutanen gari kuwa su sani an ce in dambu ya yawa baya jin mai. A yi haƙuri, alƙawari aka ɗauka, a tsaya a aiki kamar yadda ya kamata. Kuma don tsabar yawan abun ma, ƙoƙari muke yi mu ga cewan mutane masu zaman kansu su ma sun shigo cikin harkar taimako. Abun ba na gwamnati ne su kaɗai ba, abu ne da ya shafi taimako gaba ɗaya, duk da masu kuɗi da hannu.
Suna so su taimaka, za su iya haɗa gwiwa da ku wajen cewa a ce haɗa hannu da ku domin a taimaka al'umma?
Yawwa, akwai su ƙwarai da gaske wanda suke irin wannan da gaske, insha Allah. Allah saka muku da alheri. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yadda ta kasance kenan a tattauna mu da babban darakta na kasafi da tsare-tsare na ita wannan hukuma ta raya kogunan Haɗeja Jama'are. Ni da na shirya, Adam Ibrahim Garba T, nake ce muku mu haɗu da ku a wani makon. A sha kallo da sauran lafiya, bisalam.
Naka